Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙazamar amarya kashi na huɗu na marubuciya Rahma Kabir. Tun kafin ta shiga ta ji muryarsa yana waya. Sai da ta tsaya jim ta fahimci da Madina yake wayar kamar za ta juya. Ta koma ɗakinta sai kuma ta danne zuciyarta. Ta tuna da shawarar da yaya Umma ta bata. Sai kawai ta kama handle ɗin ta murɗa ta shiga ɗakin da sallama. Hamidu ya waigo daga rubda cikin da yana kallon ta ga wayar a kunnensa. Cikin haɗe rai ya ce, "Lafiya?" Sakina dai da ta haɗiye yawu kafin ta danne abin da ta ji a ranta, ta samu gefen gado ta zauna tana cire hijab ɗinta ta ninke. Da kallo ya bi ta ya tashi ya zauna lokacin Madina take cewa, "Baby Hamid, waye ya katse mana hirar mu na ji ka shiru?" Madinar Hamid, ki haƙuri zan sake kiranki. Sai katse kiran ya mayar da dubansa ga Sakina da take ta sakin murmushin yaƙi. "Me ya faru, lafiya kika zo nan?" Ta ce, "Haba abban Mufida, ya kake tambaya ta don na zo mu kwanta? Na kira ki ne?" Ya faɗa yana haɗe rai. "Yanzu sai ka kira ni ne zan zo mu kwana tare? Ina ce ba yau muka saba haka ba, ko ka kwana a ɗaki na ko na kwana a nan. To ban gayyace ki ba, ki tashi ki je ki kwanta a ɗakin ki. Haka kurin kin katse mini hira saboda jaraba ta kunno ki. Ina ce yau kusan kwana 5 ba ki kwana a nan ba. To duk kulafucin ki sai dai ki mayar da shi dan na fara gyara don tarbar amarya. Ba za ki zo ki ɓata mini shiri ba." Wani irin kallo Sakina take bin sa da shi cike da mamakin furucinsa wanda nan take hawaye suka cika mai ido. Suka cika mata ido har jikinta ya soma rawa saboda tsananin dukan da maganarsa ta yi mata a zuciya. Cikin hasala ya ci gaba da cewa, "Shekara nawa muka yi muna a tare, don haka yanzu kya sarara mini na yi wa amarya tanadi. In ma wani abin kika sha ya tsayar miki da jaraba, to sai dai ki san yadda za ki yi, ki tashi ki fita mini a ɗaki." Sakina limshe ido ta hawayen da ya tara idonta ya sauka a kuncinta. Bata ce masa komai ba ta miƙe riƙe da hijab ɗinta. Dan ta ma kasa mayar da shi a jikinta. Jiki a sanye ta fice daga ɗakin. Ta rufo masa ƙofar ma ta kasa yi. Ta koma ɗakinta tare da rufe ƙofar da ki. Ta zauna a ƙasan tiles ta saki wani kuka. Kuka mai tsuma zuciya da yake dare ne kukan har falo ana ji don da ƙarfi take yin shi saboda wani abu da ta ji ya danne mata ƙirji. Jikinta har wani sama-sama yake yi tana fidda gumi. Haka fuskarta ta dame da hawaye da majina. Tana yi tana goge su da hijab ɗinta da ta ƙanƙame da hannunta. Tunda take ba a taɓa wulaƙanta ta irin wannan ba, Hamid dai ya kai ƙololuwar ci mata fuska, ya muzanta ta mafi muni da ta ji kamar ta rai don baƙin ciki. Sai da ta mai sarta kafin daga bisani ta sassauta kukan ta ja jikinta zuwa jikin gado ta jingina bayanta tare da lumshe ido. Hawaye ne kawai ke gangarowa a kuncinta. Alwashi da alkawari ta riƙa ɗaukar wa kanta ba za ta kuma kai kanta ɗakin Hamid ba, za ta nuna masa ita 'yar halak ce, za ta nuna masa za ta iya rayuwa ba tare da ya kuma kusantar ta ba. Nan take ta yi wa kanta alwashin bashi wata guda da amarya ba tare da ta amshi girki ba, yadda zai samu damar sauke duk wani gyara da ya yi a kanta. Ko da ta amshi girki ba ta jin za ta ba shi haɗin kai. Kowa kuwa ya kawo kansa yana magiya sai ta ja shi a ƙasa kamar yadda ya wulaƙanta ta. Don ba za ta taɓa iya yafe masa wannan ba, dole ne za ta nuna mishi ita ce 'yar halak. Haka ta raba dare a haka sai da ta ji kanta ya yi mata nauyi saboda sara mata da yake yi. Kafin ta miƙe da ƙyar ta shiga bayi ta ɗauro alwala ta dawo ta kwanta ta yi addu'ar bacci kana ta ci gaba da jan istighfari a ranta. Ta yi alƙawarin binne wannan damuwar a ranta ba za ta faɗa wa yaya Umma ba don ya kamata ta koya wa kanta riƙe damuwa ta kuma iya ƙoƙarin magance shi da kanta. Haka barci ya ɗauke ta. Washegari Sakina ta saka Mufida ta shirya musu abin kari don ta ce musu ba ta da lafiya.
Suka yi mata sannu da fatan samun lafiya. Mufida ce ta taimaka ƙannenta suka shirya suka tafi makaranta. Da yake falon a gyare yake, Sakina bata wani damu ba, ta rufe ɗakinta da key ta kwanta ta bar Rauda a tsakiyar gado tana wasanta. Hamid ko da ya fito daga ɗakinsa bai ga kowa a falon ba, haka ya wuce dining ya ga wayan. Kwafa ya juyo cikin zafin rai ya isa ƙofar Sakina ya murɗa, sai dai ya samu a rufe. Sai ya shiga bugawa tana jin sa ta banza da shi. Nan ya fara masifa da zage-zage wanda ya sa Rauda ta rarrafa ta maƙale jikin mamanta ta kwanta, don sosai yarinyar take tsoron baban idan yana masifa. Hamidu ya ƙara kumfar bakinsa ya wuce ya ɗauki jakarsa ya fita, ransa matuƙar ɓace da tunanin irin matakin da zai ɗauka a kan iskancin da Sakina ta yi masa na ƙin yi masa abincin kari. A taƙaice dai sai da suka ɗauki kusan sati ba saka juna a ido ba, don sosai Sakina take kaucewa haɗuwarsu, kuma ta daina girki, sai dai ta sa Mufida ta girka abin da za ta iya dafawa, ita kuwa saboda wura kanta da ta yi da yunwa da kuma zaman kaɗaici sai da ya saka ta ramar dole. Da rana takan fito falo ta zauna ta yi kallo, yamma na yi ta shige ɗaki tare da gargaɗin yaran kar wanda ya takura ta kuma kar su yi ɓarna. Hamidu ba ƙaramin ɓacin rai ya shiga ba, don shi ma ya ɗauki fushi da ita ganin ta gama raina masa wayo. Ga yadda ya hori da abincinta tunda ta daina yi ya shiga damuwa, kullum sai dai ya ci abinci a waje kan ya shigo. Cin dole yake yi ba don ransa yana so ba, shi kansa bai san yana ƙaunar abincinta ba sai a wannan lokacin. Shi ya sa ko tafiya baya so ta yi don yana shiga wani yanayi kan ta dawo. Amma haka ya danne ya ƙi saukowa ya ba ta haƙuri, a ganinsa shi ta yi wa laifi. Sannan ma gwara ya koya wa kansa rage sabo da abincinta tunda Madina za ta zo ta fara girka masa mai daɗi, dole kuma ya ci ya saba da nata. Hakan ya sa ya ci gaba da jan zaren fushinsa ya fita sabgarta kamar yadda ita ma ta fita sabgar tashi. Haka suka ƙara kwashe sati guda a haka, wanda ya kama saura sati 2 bikinsa. Wannan lokacin shirin biki kawai ya sa a gaba, wanda suke ta tsare-tsare da abokinsa Habib mijin Kausar. A cikin hirarsu ne ya ba shi labarin irin zaman da suke yi da Sakina. Cikin haɗe rai Habib ya ce, "Haba Hamid, kai kuma sai ka biye mata, ai bai kamata matsayinka na babba ka yi haka ba. Laifi fa kai mata tunda aure za ka ƙara. A wannan gaɓar lallashi da tarairaya take buƙata, bai kamata ka nuna ba ta da ƙima a gunka ba. Baka san halin Sakina ba ne, gaba ɗaya ta sauya ta koyi taurin kai. Ni ta yi wa laifin amma ta fi ƙarfin ta bani haƙuri. Kusan sati 2 rabon da ta mini girki, wai kishi hauka ne ko a kanta aka fara aure. Duk da haka kai ne ya kamata ka sauko ku daidaita kafin a ɗaura auren nan." Uhum kawai Hamid ya ce shiru yana nazarin maganar Habib. Duk da ma bai sanar da shi asalin wulaƙancin da ya yi mata ba, wanda a ganinsa bai ɗauke shi laifi ba, ra'ayinsa ya sanar mata, kuma ya dace ta yi masa uzuri tunda shekara kusan 15 suna tare, don ya nemi ta ba shi lokaci saboda amarya za ta yi fushi haka. Tsaki ya ja yana cewa, "Wallahi raini ne ba na so. In ta ga dama mu shirya za ta ɗauki kanta wata mai daraja idan na je na same ta. Dama ba mai darajar kake ɗaukar ta ba shi, ai mace 'yar mulki ce. Duk sarautar ka sai ka sauke shi ka bi ta matsawar ba ta kauce addini ba. Ni yanzu ka dama mini lissafi, ka ga mu bar wannan maganar kawai," cewar Hamid. Gaba ɗaya Habib ya rushe maganar da suke, wanda ya nuna mata ɓacin ransa sosai kafin Hamid ya yadda zai nemi su shirya. Daga haka ya ci gaba da bashi shawarwari na yadda zai kyautata mata har a yi auren lafiya a gama. Haka suka rabu Hamid yana tunanin maganganunsa. Bayan sallar magariba kafin ya dawo gida sai da ya musu siyayyan kayan ciye-ciye don ya san ba lallai ta yi girkin ba. Ya kashe kuɗi sosai, duk kuwa cikin shawarar Habib ne. Da ya iso gida ya samu su Mufida a falo suna kallo.
Suka yi mishi sannu da zuwa, kana ya ajiye ledojin hannunsa a center table. Ya wuce direct ɗakin Sakina ya shiga bugawa. Daga ciki ya ji muryarta tana cewa, "Amma Mufida, ba na ce kar ku dame ni ba, me kike buga mini ƙofa?" "Sakina, ki buɗe ƙofar, ina son yin magana da ke." Cewar Hamid yana ɗan haɗe rai don ba ƙaramin daurewa ya yi ba ya kawo kansa. Ita kuma dama zama hakan ya ishe ta, tana so su shirya amma ba ta so ta nuna mishi har sai in ya kawo kanshi. A da ita ce ke shige masa yana wulaƙanta ta a haka har su shirya, amma yanzu ya dace ta ja ajinta ita ma ya gane tana da daraja. Shi ya sa ta yi mishi haka, ba ta ce masa komai ba, ta miƙe ta zura hijab. Ta zo ta buɗe masa, sai ta juya ya bi bayanta zuwa ciki. Duka suka zauna bakin gado tare da yin shiru don ta ƙi mishi magana. Hamid ya gama ƙulwa amma haka ya danne ya nisa yana cewa, "Yanzu dai kin nuna min wuyanki ya isa yanka Sakina, to kanki kika yi wa ba ni ba. Kuma wannan ɓuyar da kike ya isa haka. Kina sane da bikin nan ya kusa, gwara ki warware a yi komai lafiya ba tare da kin ba da ƙofar da 'yan uwana za su gane baƙin halinki ba. Kin goga wa kanki baƙin fenti a wajensu idan kika nuna. Tun jiya su Asma suka zo amma kin kasa zuwa ki duba su. Don haka ki goben Allah ya kai mu ki shiga ku gaisa, sannan ki zauna ki tattauna maganar shagalin biki. Sannan kayan katakon ɗakin ki ki yi kyauta da su, kujerun falon ma ki ba wanda ya dace. Jibi insha Allah za a kawo sabbi a saka. Allah ya kai mu lafiya, an gode, Allah ya ƙara buɗi. Ya ce amin. Ki tashi ki je falo, na yi mana siyayya abinci za mu ci. Sai ki gyara komai kafin in fito daga wanka sai mu ci a dining. To ta ce masa, sai ya miƙe ya fice, da ido ta raka shi tana murmushin takaici. Ita duk maganganunsa ba wanda ya ɓata mata rai sama wai ta je ta gaishe da ƙannensa, wanda inda halacci su ne ya dace su fara zuwa su duba ta tunda ƙannensa ne. Kwafa ta da alƙawarin ba za ta je ɗin ba, sai dai ya yi duk abin da zai yi. Iskanci ne ya sa ba su shigo gunta ba, ta san dama ba son ta suke ba, su ma murna da aurensa suke yi. Don haka yadda suka ɗauke ta ita ma haka za ta bi da su, kowa ya zauna a mazauninsa. In ba ta nuna musu ita ma akwai zuciya a ƙirjinta ba, haka za su riƙa taka ta daga su har wan nasu, za ta yi maganinsu. Ta ja guntun tsaki ta miƙe ta fice. Wannan shi ne dalilin shiryawarsu, sai dai ko kaɗan Sakina ba ta sake gigin kai kanta zuwa ɗakin Hamid ba. Shi ma bai nuna yana buƙatar ta ba, hakan ya sa ta ci gaba da lamarinta. Musamman da biki ya zo ita ma tana ta nata shirin, duk da ba taro za ta yi ba, amma 'yan uwanta za su zo su yi mata kara. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalamu.